Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu kallon mu da sauraron mu a faɗin duniya, kamar yadda kuke biye da mu a koda yaushe, kuna dai tare da Musbahu Kano YouTube kamar yadda kuka saba a faɗin duniya. A yau kun ganni a cikin wancan gari na Ƙirya, to a yau gana a cikin garin Hadeja, wanda na yi tattaki na ƙara shigowa cikin wannan gari. A baya kun ga hiranmu da alewa irin ta da, wato su Saddam Hussein kenan a cikin yankin Hadeja. A yau ma gani ga Saddam. Saddam, barkanka da shigowa cikin wannan shiri namu na mu tattauna.
Yawwa, Musubawu, barka da zuwa.
To a Saddam, mutane sun ji mu da kai a baya. Wai yanzu ma mutane za su zo su ji wai waye ma tukun muke tare da shi a wannan lokaci.
Ni ne Saddam Siga a Hadeja. Sakamakon lokacin da muka yi wasa a harkar dambe, wasa ne muka yi shi na neman suna, ya zama mana kuma sana'a. So kamar Wada Hadeja, a Mati na Badiya, a Kallamu, iyayen gidanmu ne. Su muka ga suna yi, kuma muka yi sha'awar abin muka bi su, kuma Allah ya ɗaukaka mu akan harkar.
Haka ne.
Sakamakon yawon da muka yi, ba mu yi yawo na hayanci ba. Mun yi domin mu rufa kanmu asiri, kuma Allah ya sa muka yi lafiya, muka gama lafiya, muka dawo gida gun iyalanmu.
To, Saddam, ko da masu saurare za su ji kamar yadda ka ce wasa ne wanda kuka yi ra'ayi. Saddam ya gaji wasan dambe ne ko kuma ra'ayin ne ya sa ka shiga?
Eh, in ana gada na gada, domin ubana ya yi dambe yadda ya kamata daidai gwargwado. Ni ma kuma na yi, amma a gidana yanzu kuma 'ya'yana ba ɗan dambe, amma ni ubana ya yi, ni ma na yi.
To me yasa baka bar 'ya'yanka ba?
Yau 'ya'yana saboda kawai dai ba su dama ai ni din ma ba ubana ba sha in yi ba. Kawai sha'awa ce sa na yi. Na shiga kuma har na fice a cikin abokan na tafi duniya. Na tafi yawon neman kuɗi, yawon wasa.
Wasa.
Saboda haka su kuma ban ga wanda yake sha'awa a cikinsu ba, su dai buƙatar su kawai karatu da dan wasu ayyukan da ya kamata shine a gaban su.
Da Allah ya sa a cikin 'ya'yanka wani ya kama, zaka hana shi ko zaka goya ma baya ya ci gaba?
Zan goya ma baya 100%. Domin ina ga kamar sana'a ce, kuma har yanzu neman su jarinta ce, kamar aiki ne na jarinta. Saboda haka zan iya goya musu baya 100%.
Saddam Hussein, ka fafata wasa a baya da kai da jarumai da yawa, misali wanda suke a yankin Gurmaɗa wa Jamus, wanda kuka fafata wasa. Wanda Saddam Hussein da yawa akwai abokanan wasanninka wanda kuka fafata wannan wasanni da su. Wasu mun yi interview da su, mun yi hira da su, suna cewa a damban su da Saddam Hussein ga yanda ya kasance. Mu ɗauko nan kusa kusa, mun yi hira da Hussein Ɗankwalli, wanda Hussein Ɗankwalli mun kawo masa magana Saddam Hussein, wanda ya ce ya yi wa Saddam Hussein kisa ya kai shida ne ko biyar ya faɗa ne dai. Ko me Saddam zai ce da wannan magana?
To gaskiya ne. Hussein Ɗan Kwalle ni ba abokina ba ne. Abokin damben su Kallamu, su Mati na Badiya. Amma jarinta da nagarta da ƙoƙari irin nawa shi yasa muka yi dambe, sakamakon zai yi wa Mati rahin mutunci ana Hadeja. Na take nace dole sai mu yi dambe, na hana yi dambe da Mati. To muka yi dambe nan ba kisa. Waye gari muka yi dambe, dambe na biyu ya kashe ni. Da muka komo ni ma kuma Allah ya ban sa'a na kai shi. Sakamakon kisa dai har ga Allah shi ne yake bi na kisa, ba ni ke bisa.
Yana
Ya min kisa kamar uku, kuma ne mara kisa ko biyu.
Kai masa kisa biyu.
Eh.
Kai masa kisa
Yau eh. Har ga Allah shi ne yake.
Banda Usaini Ɗankwalli, waye Saddam wanda ya bige wanda Saddam ba zai manta ba?
Wanda Saddam ya bige ko
Wanda kai ka bige shi wanda ba za ka manta ba, misali a yankin ɓangaren Jamus. Akwai gonaye kamar su
yankin Jamus. Sani Yaro ne ba zan manta ba.
Sani Yaro Mamman?
A nan garin ina ta hansa, ina ƙarya, ina waye, ina kuri. Shi ba zai damba da kowa ba sai da Wada, Wada kuma mai gidana ne. Allah da ikonsa na zo muka yi damba da shi yana a nan na kai shi, a nan Hadeja na kai shi.
Shi Sani Yaro Mamman.
Da na kai shi kuma ya gari bargar.
To bai ɗau fansa ba?
Bai ɗau fansa ba.
Har yanzu da wannan fansa ya haƙura
har yau har gobe ni Sani Yaron Mamman.
Dole ya haƙura da wannan fansa.
Ya haƙura ita.
Ba mu sani ba, akwai su Mamman Raba Gardama, ka yi taɓa sha'awar kama Mamman?
Mamman Raba Gardama ma na kai shi a Funtuwa a gaban Shata. Wannan kisa dambe da ne da Mamman Raba Gardama da ni da Bago mai kuɗi aka ɗauke mu daga Kano zuwa Funtuwa. Muka je gidan Shata za mu dambe, aka haɗa mu da shi Bago ba sa dambe da Mamman Raba Gardama. Ni muka yi dambe da Raba Gardama, Allah ya ban nasara na buge Raba Gardama. Sakamakon Raba Gardama ɗan tahe ne a gun Bube. Bube sai ya ƙi min kiɗa. Dan sha'awa, jin daɗi da murna, Shata ya tashi ya ɗauko riga kintime mai ya samu a jikina.
Sakamakon namar gwaninta a gidansa. Kuma dama mu bakinsa ne, da ni Bahagon Mai Kuɗi da Wada Hadeja, muna gun Shata kullum, a gunsa muke fira. Saboda haka da Shata ya Bube kimin kiɗa, Shata ya mun wannan kyautar. Washe gari muna dawowa, Shata ya kamata me Bube ya kamata yi, ni zai yi kiɗa, ya kiwa iyo Mamman Raba Gaddama. To mu Shata, ina kufule da Shata, ai ina kufule da Mamman Raba Bube.
Mamman. Bube.
So Bube bai min kiɗa ba har aka tashi. Sai daga baya sai yake mun magana cewar wane ai dan karo ko ba riga ko ba riga, ai waye kaza kaza, waye sai ina sayarwa. Shine na tashi na samu Bube, na ce masa ni Bube uwata ko Hadeja ba ta sani ba, 'yar ƙauye ce, wannan ta san karuwanci. Ina taɓa shi sai kice mu ayan da ya taɓa shi, sai na sa hannu na doke Bube.
Eh, Kano shi Bube.
Na doke Bube. A gaban Shata duk aka yi wannan. Saboda haka in doke shi, sai muka koma gun Shata. Zai yi shari'a. Sai ta yake ce masa, eh, ai ba ni da laifi. Sakamakon jiya na ya gwaninta, maimakon ya mun abun kiɗi, sai yake mun zambo. Ya san ai waƙa dama zamban da ni yake. Saboda haka ya kamata i gyara, in bai gyara ba to gaskiya zai bar gidan nan mansa. Sai ya ce na yaga masa riga. Shata ya ɗauko riga kintime mai ya bani na bai Bube. Shata kuma ya ce na bai Bube haƙuri, na bai Bube haƙuri. Bube kuma ya ce ya yafe min abin da na masa. Sannan kuma ya yafe min abin da na masa, ko zan kuma ci gaba mun da waƙa, ci gaba.
Ya ci gaba da ma aka shirya dai a wannan lokaci.
Ya ci gaba da mun waƙa akan kisan Mamman Raba Gaddama.
Eh, akan kisan Mamman ya taɓa bige ka?
Mamman bai taɓa bige ni ba.
Kai ne kai masa wannan kisan guda ɗaya?
Ƙwarai kuwa.
Ya tafi da shi kenan shi ma.
Ƙwarai kuwa.
Tunda Allah ya yi Mamman shi ma ya rasu.
Gaskiya ne.
Mu tafi ɓangaren Gurmaɗa.
Yawwa.
A ɓangaren Gurmaɗa suwaye suka baka wahala, kuma suwa kai ma kaɗan ba wahala?
Eh, to ni a Gurmaɗa gaskiya ba mu yi damba da Gurmaɗa da yawa ba. Gurmaɗa muka yi damba da shi Wulli ne. Wulli shi za su yi damba da Asabar, shi za su yi damba da Sadam, za su yi damba da Bagon Mai Kuɗi. Shi ne shi muka yi ta kashewa. Shi Wulli bai taɓa kai mu ba. Ni bai taɓa ga Wulli ya kashe wani a cikin mu ba.
Eh, bai taɓa bige kowa ba. shi kullum sai dai a bige shi.
Amma dai Eh, mu dai to shi ne wani nake tsammanin kamar su Manira, su Altayin Raha. Ok, akwai Dan Juma Goro. Ah, Sani Sango.
Sani Sango, eh.
Sani Bago. Yawa. To shi wannan shi ne muka yi damba da shi, shi ne ya kakkaye mu. A cikin Ni dan
Ya bige. Ya bige kowa a ɓangaren ku kenan.
Ba kowa ba. Ya kai Bagon, ya kai Wada a Dan Asabar Rano.
Ya kashe Ɗan Asabar Rano.
Ya kashe ni.
Ya kashe Wada.
Eh, a bai kashe Wada ba.
Bai kashe Wada Hadeja ba?
Bai kashe Wada ba. Ba ya damba ma da Wada, bai isa damba da Wada ba. Lokacin damba yana Wada ba da bai isa damba da Wada ba.
Eh, amma ya kashe Ɗan Asabar Rano.
Ya kashe Ɗan Asabar Rano.
Ya kashe ka.
Eh.
Ya kashe Bago Mai Kuɗi.
A ba sa damba da Bago.
Ba sa damba da Bago Mai Kuɗi ba? Eh, ku bi dai ya bige kenan.
Da Kanwa.
Eh. To su ne a Gurma da wanda kuka fafata wasa da su?
Su ne Gurma da muka fata wasa su.
Saddam Hussein, wani kisa ne wanda ka taɓa yi ka tausaya wa wanda ka bige?
To kisa ai ba zan safu a gona.
Eh, ka zaɓan mana guda ɗaya wanda kai kanka sai da ka tausaya masa da ka bige.
Akwai Lawalin Rodi. Ni kaina wallahi tallahi lokacin da na buge Mamman Lawalin Rodi. Na tausaya masa. Sakamakon an jima ana neman ransa ba a same shi ba. A Gashuwa. Lokacin da aka samu wannan sunan Saddam Hussein, lokacin yaƙin Saddam Hussein. Ana kira na Ahmadu na Gallo, na Gallo gagara goma ake min kiɗa a dambe. To mutanen nan lokacin yaƙin Saddam Hussein na je sun ga na yi dambe da wannan, na yi dambe da wannan, na yi dambe da wannan. Ba kashe ba taɓa kashe ni ba sai dai na yi kisa. To Allah ya kawo Lawalin Rodi. Ina tahe daga Guru, ni kuma na Gashuwa. Muka zo muka yi dambe da shi na mara mugun kisa, wanda kisan nan wallahi ni kaina sai da na tsorata.
Sai da ka tsorata.
Sai da na tsorata. Ban yi tsammanin zai rayu ba. To an kai kusan misalin minti 30 Bai shigo hankalinsa ba.
bai dawo ba.
Eh. To dan su ga akwai abu kuɗi su kamar ɗan gafiya, kamar Bura Kwafta, kamar Alhaji Ya'u, su kansu su suka zo suke tsorata samun gaba ni lokacin ina bakon ɗan dambe.
Eh, a wannan lokacin.
Eh. Yawa, Lawalin Rodi shine nake na kisan da nake tunanin nake tausaya masa har ga Allah.
To Saddam, kai kuma waye ya taɓa ma kisan da kai kanka baka san ma amma ba sai daga baya ka dinga tunawa?
Gaskiya ne. Wannan Balaro ne mai kisan wannan. Mun ban Balaro ne ke jin da haushin kisan, ke su jin haushin kisan sa har yau har gobe. Shi ne dan damban da yayi muka yi damba da shi ya kashe ni, ban taɓa kashe shi ba.
Shi Balayaro.
Shi Balaro. Shi ne dan damban da ya dambe ya kashe ni, ban kashe ni. Zuwa kamar yau na je Lagos washe gari ya kashe ni. Aka sake mana kiɗa ni da shi na fita, washe gari ya sake kashe ni.
Eh, kisa biyu.
Eh, wato shi ne dan damban da ya kashe ni har yau har gobe ina jin haushin, har ya mutu ina jin haushin sa ban kai.
Baka rama wannan kisa ba.
Eh. Balayaro.
To Saddam, akwai masoya da yawa wanda sun ga wasannin ku a baya, kuma gashi Allah sa har yanzu kuna nan a raye. Me fatan ka da su?
Eh, fatan alkhairi.
Tsakanin da mutane sai godiya. Na farko dai mun yi dambe lafiya, mun gama lafiya, mun rabu da iyayenmu lafiya, kuma mun zo cikin iyalanmu, kuma muna fatan Allah Ubangiji ya raba iyalanmu lafiya a cikin ƙoshin lafiya.
Gaskiya ne. To Saddam, amma dai an ce a ɓangaren dama dambe ba wanda suka ɗan fi ba ku wahala kamar ɓangaren Jamawa a ciki, wanda aka ce idan kuka je, ko da an faɗi jarumtar kudu, aka ce a da wai idan kun je guri kuna 'yan kaɗan, amma za a ga Jamus da yawa, za a ga Gurmaɗa misali, amma wa'annan za a ku haɗu, ku ne za ku dinga yin wannan yaƙin, ga ku ba ku da yawa, amma in kun je sai ku watsa gari.
Ni to ai ta ake cewa kudu ba yawa sai yaƙi. Sakamakon Gurmaɗa da Jamawa da Daurawa duk gaba ɗaya suna haɗuwa guda. Mu kuma irin kudawan nan namu mu kaɗan ne. Misali da kuwa Hadeja. Hadeja ta kusan riƙe wa Najeriya ma dambe. Iya Hadeja kawai ta riƙe wa Najeriya dambe.
Iya Hadeja.
Iya Hadeja kawai ta riƙe wa Najeriya Najeriya ba wai ba jihar Jigawa ba, Najeriya ta riƙe mata dambe. Sakamakon akwai zamanin Wada Hadeja, Mati na Badiya, a Kalla na Kadugur, sun yi zamani. Sannan muka taso daga bayan su akwai dan bago, akwai Bago Mai Kuɗi, akwai Saddam Usaini, akwai Kanwa. Muke musu a baya. Duk yaron da yake bin wani mutanen to ba zai yi wargi a gaban mu ba, in dai muna nan baya wargi. Saboda haka mu muka riƙe wannan dambe har zuwa wani lokaci, sannan su Jafar suka taso, suka gaji bayan mu.
Suka gaji bayan ku.
Eh.
Wannan tawaga da kake faɗa, duk wani wanda ya zo zai ratsa ya tafi gurin manyan ku, ba za ku bashi ba
Ba za mu ba mu buransa. Ba mu buransa.
To amma in ya dan bi ta kanku, ba za ku bashi ya je can?
Ai na ai ba zai yi ma ba. Idan ka bi kan wane, to ba za ka bi kan wane, wane zai bi kanka. Ba zai yiwu ba. Dole idan ka wuce da wane, wane ko zai tsayar da kai.
Sadamuwa zai gaya mana a cikin 'yan damben nan, ko Bago ko ɗan Gurmaɗa ko Jamus, wanda ya taɓa tsallakowa yankin Haɗeja ya ɗan buwaye ku, wa za ka gaya mana?
To ai ba zan iya ce ma ga wanda zai shigo Haɗeja yi suna ya fita ba.
Wanda ya ɗan baku wahala dai, ko yaya ya zo ya ɗan bibbige wasu, kuna ganin za ku rama, ba ku rama ba, har ya fita.
Ba zan iya gaya ma ga wanda ya shigo Haɗeja ya fita ba a kai shi ba. Ba zan iya ce ma wani ba. Dan dambe dai na Najeriya a lokacin mu dai babu shi.
A ko da an bige shi dai, a ce ya bige mutum biyar, an bige shi so huɗu, kaga dai shi ne dai da nasara. Wa za ka kawo mana misali?
To wannan ba abokaɗai na zan kama ba, zan kama abokaɗan su Wada. Lokacin da ɗan ƙarami ana dan ba gidan nan masallacin Hanza. Akwai Aminu ɗan Bazan Fare. Wani yayana ne, ɗan ƙauye ne, ya zo ya gallabi su Ɗahir Birin, su Wada Haɗeja, domin Wada shine kimar kaca-kaca su ɗan gidan Mai Jauje. To akwai wani yayana ana cemar Kakuwa. Sojan gona ne.
Shi ma Bakude.
Eh, Bakude ne. Shi ne ya zo ya same shi, suka fatattaku da shi, domin shi ɗin lokacin ɗan Bazan Fare ya yi wa iyayen gidan namu ya musu 11. Zai yi dambe da wannan Wada yake tsoro kawai.
Shi Wada yake jin tsoro.
Amma su kamar su ɗan Mai Jauje, su Ɗahir Birin, su Mati, duk ina ɗan abu nan ɗinsu.
Duka ba.
Eh, amma hoda yana kai shi.
Eh, Wada yana buge.
Eh, Wada yana buge shi. To saboda haka da Kakuwa, shi Kakuwa nan da ya zo ɗan ƙauye ne, mai dambe da irin namu na karakara. Ya zo suka yi ƙazamin dambe da shi, daga nan alwarsa ta kare.
A iya sanin ka, kana tare da shi mai gidan ku Wada, wanda kuke tare da shi. Wa ka taba gani wanda ya, misali, ka san kowane ɗan nan ma an ce akwai wayarsa. Waye kake ganin wayar Wada?
Wayar Wada?
Eh, dole za ka sani, saboda da yawa a zamanin ku a baya, idan ɗan dambe ya zo baya son dambe, zai ce muku kar ku bari in taka da wane. Tunda dai komai ya riga ya wuce, za ka iya gaya, tarihi ne muke so. Za ka iya gaya mana wane ne wanda kai kanka, kai a sanin kanka ka san cewa Wada bai san dambe da shi?
Wallahi wallahi ba zan iya ce ma ga wadda Eh, wallahi.
Ba za ka tuna ba?
Dalili ina zuwa, Dalili ni ban samu Wada ina dambe na kirki ba.
Ko a Jamus ba za ka tuna mana ba?
Lokacin da su ko da in zo samu Wada, hannunsa ya abin nan ɗinsa. Ba na so ma muna tare da shi. Da mun yawo da shi sosai daga nan har Lagos. Maraban Jos, Sokoto, ina mun je da Wada, amma ba na bura ina yin dambe sakamakon hannunsa yana fita. Duk damben da zai yi ni ne ganuwarsa. Har maka ni ba zan iya ce ma ga wani 11 11 A gaban Wada ba.
11 a gabansa ba.
Gaskiya ban saboda ban same shi ina dambe sosai lokaci na damban sa.
Yana kan wannan.
Eh.
To, masu kallon mu, kuna jin tattaunawar mu da wato Saddam Hussaini a cikin wannan gari na Hadeja, wanda in Allah da ba da daɗewa ba za ku ji mu da Bagon Mai Kuɗi shi ma in Allah ya so yarda, sakamakon shi ma baya nan, amma mun yi waya da shi cewar In Allah da in ya to zai tsaya a can gidan TV namu na M Kano a jihar Kano, wanda zai tsaya shi ma za mu tattauna da shi idan Allah ya so ya yarda. A Saddam, me saƙonka na ƙarshe ga masoya?
Eh, tsakanin da mutane sai godiya. Abinda kamar yadda mutane suka nuna mana ƙauna, to dai har yanzu muna nan a cikin ƙoshin lafiyar mu. Mun yi Allah godiya da Allah ya bar ni har zuwa yanzu. Ban lalace, ban yi lalace da mutane za su ce wane ya kasare ba.
Ya Kasare,
Saboda tsakanin da Allah sai godiya. Kuma mutane magoya mu, tsakanin mu da su, Allah ubangiji Allah ya musu a sakayya da abin da suka mana a baya.
Gaskiya ne.
Yawwa.
To masu kallon mu, kun ji tattaunawa mai da ta kasance tsakanin mu da Saddam Hussaini, wato na garin Hadeja, wanda in Allah da ku ci gaba da bibiyan mu a sauran garuruwa wanda muke sa ran za mu je nan gaba, za ku ji mu da sauran 'yan damban waɗanda su ma ba ku taɓa jin mu da su ba insha Allah. Kar ku manta dai kuna tare da Musbahu Kano M Kano TV, wanda yake kawo muku wato nishaɗantarwa da wasannin gargajiya a faɗin Najeriya, ko in ce a faɗin duniya gabaki ɗaya. Muna kowa da kowa fatan alkhairi. Kar ku manta ku ci gaba da biyo mu. A kamar yadda kuka sani, muna kawo muku tallan maganin sanyi da muke sayarwa, da kuma maganin basir, da shaddodi, da takalma, da maganin olsa. In Allah da ku ci gaba da biyo mu duk inda kuke. Idan kuka tura ofis ɗinmu da ke Kano, wayanda da yawa mutane an kai tura musu da maganin olsa wanda suke ƙasashe daban-daban. Saboda haka insha Allah rabi ku kirawo mu, za mu tura muku duk inda kuke. Sannan akwai a shi wannan maganin olsa namu, akwai shi a Saudiya, akwai shi a Libya, akwai shi a Senegal, akwai shi a Cote d'Ivoire. Duk inda kuke son Allah don kuma waya zan tura muku da number waya da za ku karɓa a nan in Allah so ya da. Ni ne naku Musbahu Kano YouTube, ku ci gaba da biyo mu, mun gode.